Adam A. Zango, duk inda namiji na gari ya kai, ka kai, ka ɗaga shoulder ka gode.
Wato su abin da yaran Kwankwaso suka ɗauka ko suna ɗaukan siyasar Najeriya kamar Dala Municipal Kumbotso Nasarawa ce.
Furucin Adam Zango mutumin banza ne, ba zai auri Hafsa ba, ya tada ƙura. Rikicin Kwankwaso da Peter Obi ya jawo cece-kuce a Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine furucin da Adam Zango ya yi na cewa shi mutumin banza ne, ba zai auri Hafsat Baby 'yar aljanna ba, ya tayar da ƙura a idon masoyansa da suke masa kallon mutumin kirki. Lalle masoyan Adam Zango ba su ji daɗin wannan furuci da ya yi ba, kana ma sun yi alaware da wannan furuci, domin ko suna masa kallon mutumin kirki sannan kuma mai kamala da dukkan Kannywood babu kamarsa. Amma sai dai kwatsam aka ga Adam Zango ya fito ya yi wani posting a shekaran jiya inda ya bayyana cewa shi mutumin banza ne, bai dace da wannan baiwar Allah ba, ta je ta nemi wanda ya dace da ita. To lalle wannan abu shine ya jawo cece kuce da kuma matsalolin da suka faru a 'yan kwanakin nan. To sai dai kuma ɗaya daga cikin masoyan Adam A. Zango, Dadilola, ya fito bainan nasu inda ya bayyana cewa lalle ya kamata ya fara maganganu akan wannan rikici. To ma sauraro, ga da yadda abin ya somo, sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Yaya Adam, Yaya Adamu, Yaya Adam A. Zango. Duk inda namiji na gari ya kai, ka kai, ka ɗaga shoulder ka gode ma Allah. Duk inda namiji na gari, namiji na gari mai tausayi, mai imani, mai sani ya kamata, duk inda ake neman namiji, in aka tankaro namiji mai addini uwa uba, wallahi tallahi ka kai. Yaya Adam, duk inda ake neman namiji, namiji ka kai, cikakken namiji. Babu ya macen da tafi ƙarfin aurenka a duniya, wallahi tallahi, saboda kai din nagari ne kuma kai na ƙwarai ne. Ai lallai kam. Bari ga muku wani abu na kuna ta ce ku ce kaza kaza kaza. In an cire auren soyayyen da Adamu yayi da matarsa ta farko, duka matan da suka aure Adamu ba su aure shi dan Allah ba, sun aure saboda sunan da yi ne. Sun aure saboda suna tunanin wani abu ne na daban. Sun aure shi ne ba dan Allah ba, sun aure shi ne dan suna son shi ba, sun aure saboda sunan da yayi ne. So dan haka duk inda kar kowa ya ce maka ba kai namiji miji na gari ba saboda ka samu matsala a aure, wannan yana cikin kaddarar ka ce. Wannan kaddara ce rubutacciya ce, ko baka isa ka wuce shi ba. Amma duk inda ake neman kamilin namiji, adalin namiji, mutumin da ya san ya kamata, mai tsabtatacciyar zuciya, in aka samu Adam Zango an samu mutum. Ni shaida ne, kuma ku da kuke kallo, ku da kuke rayuwa da shi kuma shaida ne, ku da ku zauna da shi kun san, ku shaida ne na mutum ne wanda bai san damuwa, mutum ne wanda zuciyarsa kana ganin shi ka san mutum ne mai tausayi. Idan da Adamu bai da tausayi, idan da dan iskan yake so ya zama, akwai da ya sai tare shi daga zama dan iskan ne. Ku zo nan kuna wani cewa wani menene menene, ba abin da ke bar Allah. Idan kina son Adamu ki zo, za a ɗora muku aure. Miji ne na gari, miji na gari, miji na gari, na nuna na buga a jarida, na nuna a NTA. Kuma duk wanda ya zo ya ce muku zan ce mishi chas. Ku kun san indai akan Adam ne, muna nan daidai da ku wallahi. Kowa ina zama ina mai uzuri, kuma kowa ina ganin inda rayuwar sa yake tafiya. In ka zo da nagari ka san nagari, in ka zo da mugu ka san wannan mugu ne. Amma miji nagari kan ai Adamu ka gama cika miji nagari wallahi sallahi. Kawai sa'an mata ne baka yi ba. Mata ka ta farko ita dai wannan soyayya kuka yi, kuka yi auren ku, aure ya zo ya rabu. Wannan ana maka uzuri, Allah ya rubuta dama a kaddarar rayuwarka zaka taba aurenta kuma za ku rabu. Amma duka wayannan ajawunan matan da kake auren su daga baya, sorry to say, ban sani ba dai kaddaran aure ya afka akan su. Amma sorry to say, a sauran da na sani mafi yawan sun aure ka saboda fim ɗinka ne. Su dan Allah suka aure ka, to dan me idan ka rabu da su zai zama a ce maka kai ba namiji na gari ba? Baka samu mace mai son ka dan Allah ba ne. To wannan in kina son sa dan Allah, za a daura auren ko ba abin da za ku yi akai. Miji na gari ne Adamu. Eh, na faɗa a samun gas.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Kwankwaso da Peter Obi ya jawo cece kuce a Najeriya. Rikicin Kwankwaso da Peter Obi fa a halin yanzu shine yake trending, inda aka ga wani hira da Kwankwaso ya yi inda ya ce lalle Peter Obi kaninsa ne, sannan kuma ya riga shi shiga siyasa da kuma sanin lunguna da saƙon siyasa. To sai dai kuma a halin yanzu masoyan Peter Obi sun fara yin cece kuce, inda hakan ya bawa 'yan jam'iyyar APC na Kano dama kan caccakar Kwankwaso, domin kuwa sun raba gari, jam'iyya ba ɗaya ba. Lalle Rabiu Musa Kwankwaso a halin yanzu 'yan Kwankwasiya ko kuma mu ce sun ji daɗin kan wannan abu da kuma wasu sauran matsaltsalu da ke faruwa, inda suka yi alawadai da wannan abu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Wato su abin da yaran Kwankwaso suka ɗauka ko suna ɗaukan siyasar Najeriya kamar Dala Municipal Kumbotso Nasarawa ce. To ba haka take ba. Ko Obasanjo da ya ɗau Minister of Defense ba Kwankwaso a 2003, ya san cewa ba zai kai labari ba, shi yasa bai endorsing ɗinsa bai endorsing ɗin Peter Obi.
Ku tsaya ku ji strategy da structure irin ta Peter Obi wacce ya gina tun a wancan lokaci. Abin da ya dage, sai da ya haɗa kan dukkanin malaman Kiristoci, coci coci, babu wanda bai haɗa kansa ba. Ina mai tabbatar maka Kwankwaso ba zai haɗa maka iya malaman Kano ba na malaman Najeriya. Hasali ma faɗa ma yake da malaman. Sai da ya haɗa dukkanin yankin North South East, shine ɓangaren Inyamurai. Wannan state na sun daga Anambra, Fata, Imo State, Enugu, Ebonyi, Abia State. Wannan sai da ya haɗa kan state ɗin nan gaba ɗaya. Ya tsallako irin su Delta, ya shiga irin su Cross River, ya shiga irin su Akwa Ibom, to the extent sai da Peter Obi ya ci Lagos, ƙasar Yarbawa kenan. Wannan kai jihar Kano kaɗai ka samu, ita kanta da ƙyar da Allah da Annabi, sai da aka yi ruwa aka yi mari. Ba ka ci Jigawa ba, ba ka ci Kaduna ba. Iya 'yan majalisun tarayya da sanatocin da Peter Obi ke da su, akalla ba ƙasar ba da irrelevant. Sai da ya ci state guda 11, kai da ƙyar ka ci state guda ɗaya. Peter Obi zai iya haɗa maka dukkanin Inyamurai 'yan kasuwa, babu wanda ba zai iya haɗa maka shi ba. Yana da structure har a nan jihar Kano. Ku je Fage ya ƙare, a Fage kaɗai ya ƙare, Peter Obi mana ta biyu. Duk Najeriya in banda jihar Kano babu inda jam'iyyar kayan gwari ta zo na uku ba. Balatana ta zo na biyu. Ko Peter Obi a nan Fage sai da suka yi kan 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 muka da su daga NNPP sai Labour Party. So mutum ya riga ya haɗa structure, ba magana ake ta Kaduna nan ɗan a taɓa okada sai da aka yi da takara House of Rep. Duk girman wanda suka takara Kwankwasiya, ka faɗa min mutum ɗaya wanda ba wannan ya turo shi ba. Da haka idan ana magana siyasar national level, dan Allah ku daina ɗaukan Najeriya kamar Kano. Najeriya ta girma duk inda kuke tunani. Peter Obi yana da iyayen gida kuma ya yarda a bi shi. Sannan structure ɗin shi ba ta lalace ba, structure ɗin shi ya maintaining ɗinta. Shin ku kun iya maintaining ɗin naku? Wanda har nan zan Kano ya zo Maulidi jihar nan, ya zo ta'aziyya, ya zo, ya zo, ya zo, ya zo har shan ruwa ya shirya. A arewacin Najeriya nan babu state da Peter Obi ya shan ruwa da azumi ba. Ya ɗauki kuɗin shi ya gina borehole borehole a garuruwa dama, ya gina makarantu as da bashi da gwamnati. Masallatai no Peter Obi ya renovating, ya ba su gudunmuwa a across the northern part of the country. Kai ka faɗan wata coci guda ɗaya ka je jihar Kudu, wani ɗan kudu ka zo ka taimakawa? Da haka yarinta ne mun ɗan Kwankwasa wai tunanin cewa wai abin da Kwankwasa ya faɗa gaskiya ne. Wallahi ɗimuwa ce irin ta siyasa. Dan wallahi su mutallahi in yi understanding ɗin menene Najeriya ba ma zai faɗi wannan maganar ba. Ya mutumin da PDP da ƙyar ta sha a hannun shi, da ƙyar da ƙyar Asiwaju sha a hannun shi, garin Asiwaju sai da ya da shi. Lagos ɗin bai ci ba, shi ya ci, shi ya ci Lagos, shi ya ci Abuja. Ku ina kuka ci? 25% ɗin da ake nema a kowane state, Asiwaju bai samu a Abuja ba. Peter Obi sai da ya samu a state guda 11. Yana da gwamnan garin shi Otti Alex, ba gwamnan shi ba ne ba. Ka taba ganin sun ɗauta da shi? Ina ruwan shi da shi? Kada kake neman national level, ina ruwanka da zaka da local champion a bana faɗa da kai? Da haka tsarin shi ba irin tsarin ku ba ne ba. Ya fi shi capacity, ya fi structure. Babu yanda za a mutum ya haɗa kan addinin Kirista gaba ɗaya, babu cocin da ba a ganin girman shi. Nan jihar Kano a ce ya haɗa kan malaman jihar Kano, ba zai iya haɗa ta ba. Balatana na Jigawa, balatana na Katsina. Ya gama cinye neighboring state ɗin shi gaba ɗaya, ƙasar Inyamurai, ƙasar Yarba ya ci ga aka yi duka da shi. Ka je ga yadda aka yi da shi a Nasarawa, ka je ga yadda aka yi da shi a Jos, ka je yadda aka yi da shi aka yi a Taraba. Idan kun ce shi ya yi amfani da addini, shi na kun yi amfani da addinin, ai baya ganin girman masu addinin. Magoya bayan su ba kullum suna zagin malamai ba, kawai dan malamai sun ce ba ku iya ba, ba daidai ba ne ba, ku gyara slogan ɗinku. Da haka wanda yake tunanin cewa wai Kwankwasa a 2027, wallahi ko Kano ba zai iya kawo ba, saboda structure tashi ta Kano ma ta ruguje, balatana ta Najeriya. Ka faɗan wanda ya takara a jam'iyyar shi wanda har yanzu yana nan, in dai mai hankali ne. Ina Dokaji, ina Mai Lantarki, ina Professor, ina Hunkuyi? Duk sun dare. To sai wa ya rage maka? A nan jihar Kano su Kawu Sumaila, Kawu Sumaila Kano ta Kudu, su suka tsaya tsayin daka. Wallahi gudunmuwar da Kawu Sumaila ya bawa Abba Gida Gida a samu wasa, in an cire Kwankwason da ɗauko jam'iyya, duk jihar Kano babu wanda ya bashi gudunmuwa. Hatta da za a yi fundraise wanda aka yi a Afisen, Kawu Sumaila shine chairman na wannan fundraise din. Kano ta Kudu kowa ya ga yadda muka yi da su, su ne saka mana ƙuri'a. Kano Central Gawuna ɗan nan ne, Abdullahi Abbas ɗan nan ne, Bambatu Bamba suka yi. Kano ta Arewa ba ku ci ba. So kwanza kuke ɗagawa kuke ta ganin cewa ku karan ku ya kai tsako, ina za ku iya ba tare da Kawu Sumailan ba? Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa su pulling daga gare su. Da haka muna ba ku shawara, wallahi dan siyasa ko kana neman pure local champion, local champion ne, babu inda zai iya motsa a national level. Dan as a professional dan siyasa kana maintain din sanata ɗinka ne, amma sanata ka daga sama ƙasa ta ruguje. Yanzu a ce a kanan ma kawai zaka zo ka tara a jihar Kano, a ce kana da gwamnati shekara 1.5 ba ka kasa ɗaukan wani ɗan majalisar guda ɗaya, ko tsohon gwamna, ko tsohon sanata, ko wani tsohon MD, ko wani tsohon ministan. Duk wanda ya zo an sa mai jar hula sai dai ga tsohon makakke na ji da talauci, ya ji jiki ya je mai. Ba za ka taɓa ganin mutumin da ya ci ya ƙoshi ya yarda cewa he is a man enough ya shiga jam'iyyar ku ba. Then you call yourself a politician. Ai local, in ana neman local level To wallahi ku ne local level. Da haka magana ma ta national structure ko national politics ma ko dai tsaya ma, wallahi in ba ku yi wasa ba, wallahi kana sai hankuri, sai dai ku koma Madobi, wallahi ka siyasa ka a Madobi. Dan amma siyasar national tana buƙatar mutum mai accommodating din kowa, tana buƙatar mutum mai haƙuri. Dan in duk 'yan Kano ba san kansu ba, za a rushe musu ba.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa furucin Adam Zango mutumin banza ne ba zai auri Hafsa ba ya tada ƙura a shafukan sada zumunta, inda halin yanzu jama'a da dama suka yi ta Allah wadai da wannan maganganu. Lalle Adam Zango ya bayyana cewa shi baya buƙatan auren wannan yarinya, sannan kuma shi ba zai sake yin aure ba in dai ba Allah ne ya sake kaddara masa ba. Wanda hakan ne ya sa Dadilolo ya shigo cikin wannan rikici ya kuma rarrashi Adam Zango, inda ya ce ya kamata Adam Zango ya cire duk wani matsala a ransa, ya nutsu, ya yi addu'a, Allah zai bashi tagari. Kana kuma kun ji cewa rikicin Kwankwaso da Peter Obi ya ja cece kuce a Najeriya, inda halin yanzu ake ta rikici, inda wasu 'yan gandujiya masoyan Ganduje suke ta yin raɗe-raɗi kan wannan lamari. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.